Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Wato kamar yadda kuka wannan bidiyo da na yi posting ɗinsa, wanda ake dambarwa a kansa, ake ta magana a kan shi. Ina so mutane su san cewa wannan bidiyon tsohon bidiyo ne, kuma bidiyo ne wanda na yi shi tun 2019, ina ga wajen shekara 4 kenan yanzu zan ce, wanda a gaskiya lokacin ba mu mallaki hankalin kanmu ba, kuma a lokacin ba mu da mallakin channel namu na kanmu. Masu channel channel ne sukan kira mu su sami musu bidiyo su riƙa ɗorawa a wayannan lokuta, wanda daga baya akwai bidiyon da muka yi wayanda saɓanin ra'ayin mutane wanda suke ganin bai dace ba, suke kiran mu suna ba mu shawarwari akan irin bidiyoyin. Muka zo muka daina, muka ci gaba da bidiyoyi na nishaɗantarwa, wanda alhamdulillah idan za ku shiga channel ɗina za ku duba, wato Jahilin Malami Comedy, za ku ga ya bambanta da sauran bidiyoyi na shekarun baya da na yanzu. Iya nishaɗantarwa ne kawai yanzu, babu irin wa'innan bidiyoyi. Kuma ina ƙara jawo hankali akan sauran 'yan comedy da sauran masu shirin fina-finan Hausa akan irin bidiyoyi waɗanda suka saba ma shari'a ko kuma waɗanda za a yi wasa da sallah. So sa'an nan daga shekaran jiya na yi ta ƙoƙari in gana kikkira waɗanda suka daddora irin waɗannan bidiyo a channel channel ɗinsu domin gaya masu cire. Alhamdulillah, yanzu haka dai bidiyon gabaki ɗaya riga an ciccire su a duk wani channel da aka ɗora. So ina ƙara ba mu shawara gabaki ɗayanmu, kuma ina ƙara ba da haƙuri akan dukkanin wa'inda wannan bidiyo ya ɓata musu rai da su yi haƙuri, sannan kuma a ci gaba da ba mu shawarwari akan irin abubuwan da aka mun yi wanda bai dace ba don gyarawa. Mun gode.